Daga cikin abubuwan da yake da kima da mahimmanci shine ya inganta a shar'anci kowanne mutum kafin ya aure mace ya yi bincike a kanta, kuma zai iya tuntuɓa kowa a kanta.
Na'am. Mm. Na'am. Na'am.
Kamar yadda ita ma kafin ta yarda cewa tana son shi, tana da buƙatar ta yi bincike a kan shi, kuma za ta iya tuntuɓar kowa a kai.
Mm. Haka. Mm.
Sannan mutumin da aka tambaya yana da buƙatar ya faɗi gaskiya,
Na'am. Wato kar ya ɓoye.
la ba wani ɓoye-ɓoye, saboda wannan wasu mutane ne suke so su gina rayuwarsu, kuma rayuwar da a shar'ance ana so ta samar da 'ya'yan da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi zai alfahari.
Mm. Zai alfahari haka.
So lokacin da aka kawo ma mutum shawara, so ya kamata ya faɗi gaskiya ne.
Mm.
Nan ba wani maganar wai na ya ɓata, la, shari'a a nan in akwai matsala tana so mutum ya faɗa.
Ɓoye. Mm. Na'am.
In bai faɗa ba, wannan yana nuna ya ci amana, wannan yana nuna kuma ya yi saɓon Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Mm.
Sannan duk wani musibar da ta biyo na rashin auren sakamakon aibin da ya sani ya ƙi faɗa, wannan kaga yana da kamishu a ciki.
Yana da mm. Haka, haka.
So in ba a tambaye shi ba, wannan zai ce ya huta, shi dama ba wanda ya shawara da shi.
Mm. Haka sosai.
So wannan kaga ba a neme shi shawara ba, saboda haka ba ruwan shi.
Bare ya je ya ba da. Mm.
Amma ma damar an zo an neme shi shawara, so yana da buƙatar ya faɗi gaskiya cewa wance da kake so ka aura ga abubuwan da take da shi da na sani, kuma ya faɗi tsakani da Allah, ba kar ya yi mata ƙage, kar ya gyara kuma kar ya ɓata.
Haka. Mm. Mm. Na'am.
La, abin da yake tana da shi yawa da aibin ya faɗi ya take wanda zai aure ta.
Ya faɗi mai kyau da aibi. Mm. Kada ya ce tunda ya ga aure ne bari ya faɗi ɓangare na mai kyau ya bar aibobi.
Yawa yawa, kaga bai yi ba. Kamar yadda kuma yana da buƙatar ya faɗe ta yanda take ba tare da ya yi mata kowane irin ƙari ba.
Mm. Haka, haka.
So wannan lazimi ne akan shi ya faɗa in an tambaye shi.
Mm. Na'am.
Shi ma namiji, mace ta zo tana bincika a kan shi, akwai buƙatar shi ma a yi la'akari da wannan.
Mm. Haka.
Wannan wani abu ne da a shar'ance shari'a ba tana cewa wai in mutum bai bincika ba in ya aure bai ba. La, ita shari'a kawai tana ce mai kana da wannan hakkin a shar'ance.
Mm.
Sannan ya kai mumini, ya kai musulmi wanda ya imani da Allah, duk lokacin da magana aure aka zo a tambaye ka, to lazimi ne ka faɗi abin da ka sani.
Mm. Mm. Haka.
Amma in kila bai ce ma aure zai yi ba, wani waya kake ganin wanci?
Mm. Mm.
So laƙalla za ka tambaye shi, to kai me yasa kake so ka san wani abu? La, wani abu ne, ce a'a, to wannan wani abu ne, wannan shikenan wani abu ne kawai.
Mm. Wato da unwanin da aka zo da wannan ne zai ba da.
Yawa, da unwanin da aka zo, ba kawai kuma wani ya zo ba ya ce kawai ya wance mutum kawai ya shiga faɗi, alhali shi ba auren ta yake so yayi ba.
Mm. Ya shiga shigo. Haka, haka.
Wannan yake sa a shar'ance in dai yana so ya bi ka'ida, zai zo ya ce malam, ina so in auri wanci, amma addini ya bani damar in yi bincike a kanta, shine na zo in yi bincike.
Mm. Na'am. Mm. Mm.
Dan Allah dan annabi, duk abin da ka sani a kanta ka bani labari.
Haka.
Ita ma haka, ina so in auri wanci, in auri wani, duk abin da ka sani akan shi tsakani da Allah ka bani labari.
Mm.
Ba kawai ya ta zo ta ce ina neman sani akan wani ba, kawai mutum ya tashi ya bayar ba.
Haka. Ya yi shigan burtu ya shigo da wani. Mm.
La, shari'a ba ta bashi wannan damar ba, tunda bai san me yasa take bincike akan wani ba.
Haka. A kansa.
Amma in dai da gaske aure ne, so akwai buƙatar mutum ya bayyana ma mai bincike aure nake so in yi.
Haka. Mm. Ya bayyanar da haka. Mm.
Wannan kaga yana daga cikin guraren da shari'a ta ce lazimi ne mutum ya faɗa.
Mm. Na'am.
Makwabtaka ma haka, kila mutum yana so ya kama hayar gida, yana so ya sai gida kusa da wani.
Mm. Haka.
So in aka zo yana so ya san makwabcin shi mutumin kirki ne ko ba na kirki ba ne.
Mm.
Shi ma kaga a nan mutum yana da yanci ya bincika, kuma wanda aka tambaya akwai buƙatar ya faɗi gaskiya, saboda mutum yana so ya maƙwabtaka da mai wannan gurin.
Haka. Mm. Da wani.
So da ya zama muna magana aure ne, wannan abin da yake da alaka da wannan, wanda kuma ma al'asafa shadid zaka ga malam Bahaushe a nan an wuce mu alhaq wala insafu, zaka ga ba a cika yin wannan bincike din ba, insafi ba a cika yi ba.
Mm. Haka. Mm. Haka.
Wani lokaci ma wani zai ce ma an tambaye shi ai bata sunna zai yi. La, ba ka gyara sunnar ba kuma, saboda shi mai sunna din ya ce in an zo a irin nan ka faɗi gaskiya.
Mm. Haka, haka sosai.
So ba wata sunna da ka bata, faɗin gaskiya din shine ka taimaka ma sannan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Mm. Sunna. Na'am.
Daga cikin abubuwan da muka yi ishara da nuni cewa kowanne daga mata da mijin kai tsaye zai iya tashi da binciken shi ba.
Mm. Na'am.
Ba dole sai an sa wani ya yi bincike ɗin ba.
Wani. Mm.
La, mijin mai so ya yi auren zai iya tashi da kai, ita ma yarinya za ta iya tashi da kai bincikenta, musamman ma da ya zama wasu abubuwan zai iya yiwuwa na addini ne, wasu abubuwa kuma zai iya yiwuwa na salika ne, ra'ayin mutum ne.
Haka. Mm. Zamantakewa ne. Mm. Mm. Haka.
Ba wai addini ya ce lalle ilalla sai mai kama kaza da shakali kaza ko mai irin abu kaza za a aura ba, amma za ka iya ganin wani la shi yana son mai irin abu kaza da kaza.
Mm. Haka, haka. Mm. Haka.
So wannan kaga in ya zama cewa da kanshi ya ba shiri binciken nashi, wannan ba a shar'ance yana da yanci da wala Allah kawai da kaidi din kar ya zama cewa ya yi wani abu da zai fada a cikin haramiya.
Mm. Zai fi. Na'am.
So illa kawai da sharaɗi duk lokacin da zai yi bincike to yana da buƙatar ya kiyaye iyakokin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya.
Mm. Haddin. Haka.
Babban daga ciki shine ko in muka dunkule shi a magana ɗaya, duk wani abu da yake haramun ne to a binciken ne yana da buƙatar ya guje shi.
Mm. A guje shi. Haka.
Kama da tunda wani lokaci zai iya yawa sai sun tsaya sun yi magana. So ya zama zantukan da za su yi da hirar da za su yi kafin ta iya fahimtar shi ko ya iya fahimtar ta, ya zama na farko ba wani abu da yake akwai fitina a ciki, ba wani abu da yake za a iya cewa yana tada sha'awa, ba wani abu da yake ƙarya a ciki.
Mm. Bai wuce. Mm. Haka. Mm. Haka.
So in aka kiyaye waɗannan ƙawanin ɗin wannan a shari'a, mutum yana da zaɓi, yana da ‘yanci da walwala gurin ya zama cewa ya yi bincike da kanshi kamar yadda ita ma za ta iya bincike a kai.
Mm. Bincike. Na'am.
Illa kawai kaga yana da buƙatar a kiyaye dokoki na shari'a.
Mm. Na shari'a. Haka.
Daga cikin abubuwan da suke za a iya la'akari da su a nan shine wanda shari'a ta ba mutum dama, ba a cewa lalle ilalla dole sai mutum ya yi ba, amma dai yana da wannan yanci da walwala din.
Mm. Mm. Mm.
In san samu ne ya zama cewa lokacin da za su gana da sunan ganawa aure, to akwai guraren da shari'a ta ba da ƙa'ida cewa mace bai zama lalle irin shigar da take yi in za ta fita waje da hijabi ba da sauransu.
Na'am. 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 Na'am.
Lala muka yi khulasa za mu iya cewa shigar da macen malam Bahaushe take ba mai sa hijabi ba.
Ah. Mm. Haka.
So wannan kaga zai taimaka ma shi mutumin ɗin gurin ya fahimci wace ce yake so ya aura.
Haka. Mm.
Wannan wani lokaci zaka ga wani lokaci akan samu janibi guda biyu.
Mm.
A wancan lokacin na yi ishara za a iya samun 'yan jumudi in sa hatta ibir masu ƙanƙamo da daskarewa.
Haka. Mm.
Ita kila ustazuwa ce ta ce wannan ai iskanci ne, wannan ba iskanci ba ne.
Haka.
Wannan in mace ta kuskura ta faɗi wannan, wannan tana ishara daga asalin wanda ya saukar da addini ɗin.
Sosai. Mm. Ba ta fahimci. Mm.
So ita in bata sani ba ko kuma ita in ba za ta yi ba, la ta ce ba za ta yi ba, wannan la mushkila.
Haka. Mm. Tana da 'yanci.
Wanda ya ga zai iya aurenta a cikin wannan hijabi din, la mushkila ya aure ta.
A haka cikin
Wanda ya ga ba zai iya ba ya ƙyale ta.
Mm.
Duniya suka ce da yawa maye menene ba ya cin kanshi.
Baya cin kansa.
So wannan ba wani lokaci kuma zaka ga wasu su kuma sun wuce gona da iri.
Mm.
Sun buɗe al'amarin buɗe wadda kuma ya yi kama da a ce akwai shiɗanci a cikin malam Kidir.
Haka.
Yawwa, ya sun buɗe shi buɗe wadda ya yi kama da akwai shiɗanci, wanda akwai fa hikimar da addini ya sa ya haka.
Na'am. Mm.
Saboda musamman ma mu akan makarantar mu aure bayi da sauƙi a kashe shi safi.
Haka.
Wannan yasa duk wani abu da zai kashe aure zaka ga shari'a tana tsananta shi.
Mm. Za a yi. Mm. Ba a bar shi sako-sako haka nan ba.
Ba a bar shi sakai-sakai ba da sauƙi ba.
Mm. Haka.
Amma duk wani abu da zai sa a yi aure a sauƙaƙe kuma mai ɗorewa, to za ka ga shari'a tana buɗe tana ƙarfafa shi.
Mm. Ana ƙarfafansa. Mm.